Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun san bidiyo mai zai ɗora, yau za mu koya muku yadda ake ana editing na bidiyo. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan koya muku yadda ake editing bidiyo, amma dan Allah kafin shiga cikin wannan bidiyon ina roƙon ku da ku subscribe sannan ku share wannan bidiyo. Duba la'akari za ga mana ta yin bidiyo ya abu yake kasancewa, ya bidiyo kaza ke kasancewa. To mutane suna ta ba da gudunmawar cewa suna da matsala da bidiyo in sun yi ba za su yi editing ɗinsa. To yau dai insha Allahu zan koya muku cikin bidiyo cikin sauƙi za ku yi editing na bidiyo. A yadda ake ana koyi bidiyo editing ba a cikin wannan bidiyon nuna maka za ka koyi editing na bidiyo a cikin hanya mafi sauƙi. Za ka ga abun yana ta yi mutane na farko yana burge su, kuma za ka ga abun in an yi shi abun zai iya baka ma'ana. Kai kuma baka san ta ya za ka yi amfani ba. To da me ya kamata ka yi amfani? KineMaster, Filmora da sauransu ita irin su Adobe Premiere Pro. So sai ga abun yana ta burge ka dai kai baka san ya za ka yi editing bidiyo ba. Insha Allahu in ka biyo ni a cikin wannan bidiyon zan yi ƙoƙari in koya maka ya za ka koyi editing na bidiyo hanyar da tafi kowace hanya sauƙi insha Allahu. Abun yana ba mutane matsala ko ka ce muku abun yana ba ku wani wahala, to amma ba wani abu ne a ciki, kawai zan koya maka yau insha Allahu cikin 'yan mintuna insha Allahu na farko har na biyu har na uku. Na yi bidiyo na farko, na yi bidiyo na biyu, wannan bidiyo na uku. To in dai ka kalli wannan bidiyon a cikin editing na bidiyo insha Allahu komai zai zo maka cikin sauƙi kuma za ka iya a cikin sauƙi kuma kai ma za ka iya koyarwa. Insha Allahu dai in ka biyo ni a cikin wannan bidiyon za ka ga yadda za ka koyi ainihin bidiyo editor. Yanzu ina so in gaya maka ka biyo ni cikin wannan bidiyon ka ga ya abun yake kasancewa. Za mu shiga bidiyo kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da wannan lokaci da fatan kowa yana nan a cikin ƙoshin lafiya. Kada ka manta kana AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Duba la'akari da mun yi bidiyo ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. So yau dai bidiyon mu ya ɗora akan video editing ne. Saboda mun yi bidiyo akan ya za ka koyi aiki da KineMaster ko ka ce min KineMaster. So yau ma insha Allah zan ɗora akan ya za ka koyi ainihin operating ɗin ko in ce maka editing da KineMaster. Duba da la'akari da wannan daga ganin mata watermark ita ake kira da KineMaster. Idan baka da wannan KineMaster to za ka yi min magana in baka ita ko kuma in ajiye maka ita a cikin group ko link ɗin wannan application da bata da watermark. Watermark ma'ana idan ka yi exporting za ta dinga rubuta sunanta. To wannan in ka yi exporting ɗin bidiyo ba zai rubuta sunanta ba. So abin da nake so da kai yanzu bayan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, yau zan nuna maka muhimman abubuwa a cikin KineMaster. Ko misali, ga shi nan wannan bidiyon da kake gani, wannan su ne project ɗin da na yi, wannan ne watermark ɗin nan misali. Su wayannan da kake gani na watermark su ne project, ma'ana bidiyon da na yi editing ɗin da na yi a cikin zan yi exporting. Na riga na yi exporting ɗinsu. So ina so in zan yi wani ainihin a wani sabon editing, to kana zuwa na ce maka bayan ka yi clicking ɗin wannan plus ɗin kenan, ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka zaɓi video size ɗan gashi nan akwai 16, na gaya maka akwai 16.9, akwai 19.16, akwai 1.1. So yawanci da an fi buƙata ka zaɓi wannan na farkon nan, shi za ka zaɓa. Bayan ka zo ka yi clicking ka zaɓi na wannan ɗin, so yau akwai muhimman abubuwa da yake a cikin KineMaster da ya kamata in nuna muku a ciki. So abin da za ka yi a nan farko, kana duba nan gun zai kawo maka nan gurin. Duk channel tana da intro, ma'ana abin da za ka fara gabatarwa a channel ɗinka. So wannan intro ɗin sai ka je ka fara ɗauko shi a cikin folder da ka san ka saka shi, sai ka ɗauko shi haka. Wannan intro na channel ɗina ga shi nan a nan gun inda na saka shi a wannan folder. Na riga na shiga na yi clicking na taɓa shi na shiga haka. So da farko dai ka gani na riga na gaya maka ko da ka fara za ka ga intro ya riga ya fara. Misali. So misali kamar haka, bayan intro na riga da ya gama haka, to me nake so yau in nuna muku? Mun riga da ainihin mun nuna muku yadda ake chroma key, ma'ana ka nemi background ka saka a cikin KineMaster ka kasance a cikin guri mai kyau. So yau zan nuna muku wani a ainihin wasu abubuwa bayan mun yi wannan background ɗin, kuma ina so in ƙara muku akan yadda muka tsaya. So na ce idan kana so ka sa background bayan ka riga ka saka intro ɗinka kamar haka ya buɗe. Wannan intro ne na channel ɗina. Bayan na riga na saka shi haka, to abin da zan yi yanzu a nan gurin, yanzu zan yi clicking inda aka rubuta media ɗin nan, sai in taɓa in je in ɗauko background ɗin nake so in saka. Misali wannan folder da kuke gani ita ce na saka background, ga background nan da na saka. So ina son ɗauko wata background misali a cikin waɗannan background da nake so wajen guda huɗu, ɗaya, biyu, sorry, ɗaya, biyu, uku, huɗu.
So ina son yi amfani da wacce background? Ina son amfani da wannan background ne. So abin da za yi, bari in zo in clicking ɗinta. In na clicking ɗinta misali, sai in taɓa ta kamar haka. So ita wannan background da na saka, kun ga ta riga ta fito haka. To ina so in yi amfani da ta ne tun daga farko har ƙarshen bidiyon. So ina so in yi amfani da ta tun daga farko har ƙarshen bidiyon ne, ba ina so in bar ta iya minti 1 na ɓangaren intro ba ne ba. To me ya kamata ka yi? A daidai nan gun, inda nan gun ƙarshen wannan gun, nan gun zan nuna maka, za ka dinga jan ta har ta kai mai adadin tsayin bidiyon naka. Idan bidiyon ka ya kai minti 10, ka ja ta adadin minti 10. Ka ga yanzu idan ka duba, bari in maka watermark, ka ganta a nan gurin, ka gani ta tsaya 0 by 0. To abin da za ka yi ba, sai ka ja ta kamar haka, ƙara ja kamar haka, ƙara ja kamar haka. Za ka dinga amfani da hannunka, amfanin kana jan ta kamar haka ne nake ja har sai ta kai mai minti 12, saboda mai bidiyon da zan yi mai tsayin minti 12 ne. To amma in na ce zan ta yin ta a haka ko abin zai ta bani matuƙar wahala. Ka san me za kamata ka yi? Akwai yadda za ka yi ka samu ka bi wannan hanya mafi sauƙi ka ja ta a cikin sakanni ka gama ta. Ta ina za ka bi? In ka danna kamar haka, bari in maka watermark. Ga wata alama nan da kake gani, in ka zo ka taɓa wannan alamar, kana taɓa wannan alamar, za ta koma kamar haka. Sai ka yi amfani da yatsunka guda biyu, sai ka tsuke ta, ka tsuke kamar haka, ka tsuke. Kun ga ta koma ƙarama. To sai ka koma da hannunka nan gurin, nan kuma bari in sake maka watermark. Sai koma nan gurin da hannunka nan haka, sai ka ja. To da za ka ja, ka ganta a cikin minti nawa take a cikin yanzu? Bari in maka watermark ka gani. Tana tsayin bidiyo mai minti 2 da ta sakan 30 ko? Bari ga mamaki, na ja sau ɗaya, na ja sau biyu, na ja sau uku. Kaga ta kai minti 15. Sakamakon mai ka yi summarizing, kamar ce ma ka taƙaita ta ne, idan ka ja ta ta dinga tafiya da ƙarfi. Ka ganta har ta kai minti 12, ka gani, da minti 41. Dole ma sai na da na ɗan rage ta, na ɗan jawo haka, na ɗan rage ta haka, na rage saboda bidiyon minti 12 ne da sakan 20 da wani abu. To yanzu gashi na bar shi da sakan 30, da sakan 25. Bari in bar shi da sakan 25. Sai ka dawo daidai nan gurin ɗin bayan ka riga ka gama ainihin summarizing nata, ma'ana da sauri. Nan gun sai ka dawo ɗin, in ka bayan yana hakan ɗin, sai ƙara buɗe ta kuma, sai ka buɗe ta misali, sorry, sai ka buɗe ta, sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka riga ka buɗe ta, yanzu ta koma daidai, ka buɗe ta koma daidai, sai ka dawo arrow ka nan gurin misali, sai ka dawo shi wannan arrow, sai ka taɓa shi kamar haka. To ta dawo successfully. To ka ga yanzu misali da za ka ɗan zo ka yi playing kamar haka misali, za ka misali haka. Ka ga wannan abun ko fitowa bai nuna ma'ana ba. To abin da za ka yi daidai inda aka rubuta wannan plus ɗin, na daɗe ina gaya muku akwai abin da ya kamata ka sa. Wannan daidai inda aka rubuta wannan plus ɗin da kuke gani, wannan plus ɗin, na ce da akwai abin da ya kamata a sa. Idan aka zo aka taɓa wannan plus ɗin, aka taɓa shi, zai ba da, kana taɓa shi haka zai baka trimming effects. Abin da ake nufin transition ɗin nan da ake nufi, transition effects ɗin nan, abin da ake nufi da transition effects shi kamar in ce ma After Effects, in mutum ya san me ake nufi da Adobe After Effects, kafin abu ya bayyana to wani abu ya bayyana wanda zai ba da ma'ana. Shin idan zan buɗe littafi, ma'ana in zan yi wani abu, yana da kyau in zan buɗe shi wani abu ya nuna alamun zan buɗe, ba kuma ko a gan shi ya disappear ma amma ya appear ba ko ya buɗe. Abin da nake so da kai, sai ka zo nan wajen a nan gurin, ga su nan gurin, ga su nan da yawa wanda kake so zaki za ka zaɓa a nan gurin. Bari mu ɗauka maka misali. Misali ka ga su nan gurin, ka ga wannan, ka ga wannan, ga wannan, ga wannan. To abin da za a yi ba, sai ka zo ka zaɓi wanda kake so. Ni ina so in zaɓi 3D transition ɗin nan, sai in taɓa na ƙarshe, sai in zo a cikin na ƙarshen kuma ga su nan da yawa ne a ciki. A cikin hakan suna da yawa. Bayan ka clicking ɗin shi, sorry. Misali na zaɓa kamar haka. To a cikin shi ɗin nan yana da abubuwa da yawa a cikinsa. Da me da me. Haka akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan kuma akwai wannan. To abin da za ka yi, ka zaɓi wanda ranka yake so. Misali ina so in zaɓi wannan, na taɓa shi kamar haka. Bari ka gani, ka ga yadda ya juya, ka ga yadda ya juya. In kuma da wannan na zaɓa, bari ka ga in zaɓi wannan ka gani misali. Ka ga yadda wani kwali ya zo na square yayi. In kuma misali da wannan zan zaɓa misali, bari ka gani. Bari ka gani, ka ga yadda shi kuma, ka ga yadda yake nashi shi kuma. In kuma wannan zan zaɓa misali, ka ga yadda zai shi kuma. Ka ga yadda zai shi kuma, zai yi wani falawu. To a cikin waɗannan abin da zan yi maka marking yanzu, ka gan su? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. To kai kana so wanda kake so za ka zaɓa. Ni yanzu ina so in zaɓi wannan da za ka ga ya juya ɗin nan misali, ya juya haka. To okay, misali da ya fara, misali kafin ya fara, bari ka gani. Ka ga ya wani juya ko? To yanzu nan haka ai nan ba komai. Inda za ka bar shi ya ta tafiya misali, za ka gan shi empty ne. Ka gan shi yana ta tafiya empty? Ga bidiyo yana ta tafiya empty. Bidiyo ne na haɗa ma bidiyo empty. To abin da ya kamata ka yi a nan gurin ba shine sai ka zo daidai nan gurin. Daidai nan gurin ba.
Sai ka zo daidai nan gurin ɗin da ya fara tsaya ɗin nan, da ya juya haka ɗin nan, sai ka je ka ɗauko intro, ma'ana producing yadda kake so ka gaya mutane me kake so ka yi a cikin bidiyon naka yau. Sai ka zo ka clicking ɗin ina daidai nan gurin kuma, amma dole yanzu sai dai ka amfani da layers. Daidai nan gurin bari nuna maka gani. Ka gani na ja arrow nan, ka gani aka rubuta layer ɗin nan. Daidai gurin da aka rubuta layer ɗin nan shi za ka taɓa. Idan ka taɓa layer, za ta buɗe maka ainihin yadda za ka iya. To ba za ka taɓa iya ɗora bidiyo akan bidiyo ko kuma wani abu akan wani abu ba, dole sai a layer. Layers ɗin nan to shine za ta baka dama ka samu ka ƙara shiga ka ɗauko wani abu, wani abu ya zama akan wani abu. To yanzu misali ba suna taɓa layers ɗin nan, daidai nan gurin ga inda aka rubuta min media. To sai in taɓa media, yanzu sai in je in ɗauko bidiyo, in je folder da na saka bidiyon da nake so na intro, ma'ana ina so in gaya mutane wannan bidiyon ta yau za ta gaya muku kaza kaza da sauransu. To ina so in je wannan folder, in na je wannan folder sai in ɗauko wannan bidiyo, in ɗauko wannan bidiyo sai in zo nuna mutane, sai in zo in ɗora shi kuma in nuna ya zan yi editing ɗinsa. Yanzu ina so in nemi inda folder da wannan bidiyo take. Bayan na nemi inda wannan folder bidiyo take, sai in fara amfani da ita. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah ku mana subscribe, sannan ku mana share ɗin wannan bidiyo saboda kowa ya amfana. Ok, me ya kamata mu yi yanzu? Ok, abin da ya kamace mu yi shine a nan gurin ba. Ga daidai folder da na saka wannan bidiyon na, kun gansa a nan gurin, wannan folder ta Xender. Sai in clicking ɗinta kamar haka. To abin da zan ɗauko a ciki intro nake son ɗauko. Menene intro? Shi ai bayan intro akwai After Effects, bayan After Effects kuma akwai intro. Ma'ana kana so ka bidiyo ka ce yau ina so in gaya muku kaza da kaza, wannan bidiyon na yana da kaza, yana da kaza. To shi ma za ka je ka yi shi mai background. Ka je ka samu green background ko ka samu blue background. In ka rasa green background, ya ka samu green background. Yanzu idan mai sauraron ya duba da kyau zai ga ainihin ga wannan green background yana ba blue background, duk ga su nan na saka na bidiyo. Wayannan da kake gani duk intro ne. To misali yau ina so nuna muku wannan gashi, bari in ɗauko ƙwaya ɗaya daga cikin wayannan in clicking misali, sai in clicking ɗin shi kamar haka. Yanzu misali da zan barci zan yi play ɗin wannan bidiyon haka, barka.
Computer. Yau kun san me bidiyon mu zai dora kai? Idan mutum ya cika 1000 subscribers kuma ko 4000 subscribers kuma duka dai yawancin subscribers ɗinka, sai kuma me ka shige shekara guda a YouTube, kuma YouTube channel ɗinka ba ta cika awa 4,000 ba. Kun san me ya kamata kai? Dole ba sai ka nemo wayannan awannin. In ba haka ba kuma
Idan mai sauraro ya duba da kyau wayannan ba wannan bidiyon na gashi bai bada ma'ana ba. To amma ni kuma ina so in yi editing wannan bidiyon, me ya kamata in yi? To farkon abin da ya kamata kai ka editing wannan bidiyon ba da kyau, abin da ya kamata ka fara idan ka zo kai clicking ɗin wannan bidiyon, bari in maka misali, za ka gan su kamar da yawa wanda suke abin nan naka. Ka ga wannan ainihin banners a background ɗin, sannan kuma ga ainihin bidiyon ana ƙasa. Idan ka clicking ɗin bidiyon zai baka manual, wasu manual kamar haka. Daidai nan gurin ka duba da kyau za ka ga wasu ga inda ake cutting, sorry, bari in sake maka ainihin watermark. Inda za ka yi cutting, inda za ka yi animation, inda za ka yi auto, ga inda za ka yi chroma key, ga inda za ka yi kuma cropping. To daidai inda aka rubuta cropping ɗin nan, nan za ka taɓa cropping. Idan inda aka taɓa cropping ɗin ba, sai ka zo ka yi ainihin cropping ɗin bidiyon, ka ja shi kamar haka misali. Ka ga yanzu misali na ja shi, to sai in zo in ƙara jan nan gefen ma misali ya zama kamar haka. Sai in zo in jawo saman ma misali haka kamar hakan nan. To abin da zan yi a nan gurin, na riga na yi, in zan taɓa inda aka ce ainihin cropping ɗin. Can sama za ka duba hannuna da nan ja maka arrow, sai ka taɓa wannan on ɗin. Kana taɓa wannan on ɗin yayi, sai ka taɓa arrow na saman shi kuma, wannan arrow kenan. Bari in maka watermark ga inda yake. Sai ka ja shi kamar nan gurin, sai ka down. Idan ka done, ka riga da ka gama ainihin chroma key ɗin wannan. Sai in ɗauko bidiyon sa hannuna haka, in yi amfani da hannuna yatsa na haka, sai in ɗauko bidiyon sai in kashi nan, sai in ɗan ƙara buɗe shi kamar haka, sai in ɗan ja shi ƙasa haka misali. Misali sai in kashi daidai nan gurin. Sai in zo na haka. To misali kaga abun yanzu a haka dai misali ya fara bada ma'ana. Misali bari in ƙara playing ka ji.
Idan mutum ya cika 1000 subscribers kuma ko 4000 subscribers kuma duka dai yawancin subscribers ɗinka, sai kuma me ka shige shekara guda a YouTube, kuma YouTube channel ɗinka ba ta cika awa 4,000 ba. Kun san me ya kamata kai? Dole ba sai ka nemo wayannan awannin. In ba haka ba kuma duk abin da ka samu sai an maka minus a ciki. To yau insha Allah zan ba ku hoɓɓasa kuma zan gaya muku me ya kamata ku yi. Amma kafin na cika wannan bidiyon, ina da buƙatar ku yi
To idan mai sauraron ya duba da kyau dai, na yi garga na fara sauraron bidiyo na, gashi bai ba da ma'ana ba. To abin da ya kamace ni a nan gurin ai ba, ina so in nuna maka dole kai chroma key ɗin wannan abun.
In ka zo ka taɓa daidai nan gurin, misali ba, akwai inda aka ce kai chroma key ɗin wannan abu. Nan gurin gashi nan wani blue ɗin ya fito a jiki. To abin da nake so nuna maka, zan nuna maka kai chroma key ɗin. Misali, bari in ja maka arrow. Kaga inda aka rubuta chroma key ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, sai ka taɓa inda wannan ainihin wannan on ɗin yake. Kana yin on ɗin wannan chroma key ɗin, za ga wannan abun ya fita. Sai ka zo daidai inda manual ɗinsa yake, ka sassaita shi, ka ɗan ƙaƙƙara wani abu, ka gani? Waɗannan abubuwan su za ka zo ka ɗan sassaita su, ka gyaggyara su, ka ɗan gyara su haka. Sai ka gyara su kamar haka, ka ɗan ƙara gyara, misali ka gyara haka. Sai ka ɗan ƙara fito da kalar bidiyon. Ka gani na ja shi haka, ga bidiyon ma yayi yam yam, kawai fuskar ta ake gani. Sai ka ɗan ƙara jan shi kamar haka. Shi ma nan ka ƙara jan shi, ka ɗan fito da shi haka yadda bidiyon zai fito misali. Za ka ɗan ƙara ciccire wannan, sai ka zo ka yi playing misali ka gani. Yanzu misali bara yi playing ɗin ka ji.
Ba ta cika awa 4,000 ba. Kun san me ya kamata kai? Dole ba sai ka nemi wayannan awanni. In ba haka ba kuma
mu ƙara gyara a ciki, sai mu je mu ƙara ɗan cire chroma key ɗin. Akwai inda ba mu cire ba sosai, sorry. Za mu ƙara cire ainihin, mu ƙara fito da hoton bidiyon. An ƙara fito da shi. Yawwa, sai mu zo mu play.
Abin da ka samu sai an maka minus a ciki. To yau insha
Yanzu ka je ka duba wannan bidiyon, ka ga yanzu gashi yana nuna mana alamun cewar wannan bidiyon.
Awa daidai da zai je apply YouTube monetization ba, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, har za a masa minus. To insha Allah da shi akwai hanya da muke sai da awa, za mu sai maka da awa 1,000 ko awa 2 ko awa 2,000. Amma ga mu shi wannan bidiyon.
Yanzu ka ga yanzu mun riga mun gama After Effects, ma'ana mun gama da ainihin bidiyon da za mu nuna maka na intro, me muke so mu ce a cikin bidiyon mu. To abin da ya kamata a nan gurin kai ba, da baran yi cropping ɗin nan gurin, daidai iya nan gurin bidiyo na ya tsaya, daidai iya nan gurin bidiyo na ya tsaya. Baran yi ainihin cropping, ya tsaya daidai iya nan gurin. To nan gurin da ya tsaya ba, sai in tsallako nan gurin, daidai nan gurin, bari in maka arrow. Ina so in raba su su zama suna da bambanci. Nan gurin ba suna da bambanci. To sai in zo in je inda aka ce cropping. In na taɓa wannan daidai, in na taɓa wannan inda background ɗin yake nan gurin, nan gurin ga background. To a gun da ake cutting, a daidai nan gun za ka ga inda aka ce maka cutting nan, wani scissors na almakashi, ka gan shi, shi za ka taɓa. Kana taɓa zai nuna maka abubuwa kamar haka. To kai kuma tunda ba cutting za ka yi ba, kana so ka yi ainihin trimming ne za ka yi, za ka raba su a split at plane, ka gane? Daidai nan wannan kenan za ka shiga, ba cutting za ka yi ba, sai ka taɓa wannan. Kana taɓa shi zai raba, sai kuma baka ainihin wannan plus ɗin. Shi wancan plus ɗin gashi nan ya fito a nan, sai ka zo ka ɗauko wani abu, ɗauko haka kai plus ɗin misali, sai kai plus ɗin. In kai plus ɗin, sai ka zo ka ɗauko wancan abu da na saka ɗazu kamar yadda ka ga na sa. Shi ma zai nuna ma alamun za ka buɗe shafi kenan. Misali in bidiyon ya shiga, in bidiyon misali ya fara, misali ɗauka cewa bidiyon gashi ƙarshen bidiyon kenan ya fara haka. Gashi zai fara.
Wannan bidiyon ina da buƙatar da Allah kuma subscribe kuma share wannan bidiyon.
Kaga ya nuna alamun gashi ya shiga haka. To a nan ɗin inda za mu yi ba, sai mu je mu ɗauko ainihin background ɗin bidiyon da za mu yi. Dole bidiyo ne mai kala biyu, ma'ana bidiyo ne mai son abu guda biyu. Zan haɗa bidiyo ne guda biyu a guri guda. Sai in je daidai inda layers ɗin take, in je in ɗauko waya, ma'ana phone da zai ka sani wannan, sai in ɗauko ta ne haka. Sai in je can inda aka rubuta a media, sai in clicking kamar haka. Sai in je folder ta downloading, folder aka rubuta download. To a can na ajiye wannan ainihin phone waya ɗin da zan yi tutorial a kanta, ma'ana waya ce wajen ina so a cikin bidiyon na ya kasance a cikin waya na saka shi. Tutorial ɗin yana cikin waya. Sai in je can ƙasa in ɗauko ta, ga ta nan gurin. Wannan na fi son amfani da wannan. Kai ma haka za ka je intanet ka yi downloading ɗin wayar da kake so ainihin ka yi ainihin tutorial da ita. Sai in zo in ɗauko ta, sai in kawo ta nan gurin, daidai nan gurin, sai in ajiye ta daidai nan gurin, in saita ta in ajiye ta. Sai in ja wayar, ja wayar, sai in zo in taɓa wannan arrow ɗin da na yi magana a nan gurin, gashi nan gurin, kun gan shi? Sai in taɓa shi. In na taɓa shi, in je sama, sai in tsuke, in tsuke, in sauri in ja shi, in ja shi, in ja shi, zan yi sauri in gama tunda ai biyu nake so in ja. Sai in ajiye. Sai in zo in ƙara buɗa ta, in ƙara buɗa, in ƙara buɗa, sai in koma can. Sai in zo nan daidai nan gurin in ƙara ɗauko, ina zan taɓa, sai in ƙara, sorry, zan ƙara layers ɗin wani, sai in ƙara taɓa daidai layers ɗin da na gaya maka daidai nan gurin, sai ka ja nan gurin, sai ka ja, sai ka clicking can sama inda aka rubuta maka layer ɗin again, sai ka taɓa, sai ka je ka samu folder ka ta downloading da sai ka sake ɗauko wannan kalar wayar. Ko kuma ma mu iya bambanta waya ma, tunda wayar bidiyon kala biyu ne. To amma kuma tunda zai kasance da haka, ya kamata mu bambanta wayoyin, wayoyin su zama kala biyu ne, wayoyin su zama Da bambanci kenan, wannan da bambanci, wannan ma da bambanci. Bara mu sake zaɓar wata kalar wayan. Za mu ɗau wannan. Misali, sai in zo in buɗe ta haka, in zo in buɗa. Amma kafin nan akwai cropping, ya kamata in yi cropping ɗin wannan wayar saboda na ga ta ɗan bani wani duhu haka. Bari in ɗan yi cropping ɗinta kaɗan. Ɗan yi cropping ɗin waya. Yawwa, sai on done. Sai in zo in buɗe ta. In buɗe girman wayar kaɗan. Sai in ɗago ta sama haka. Ok, ita ma wannan wayar na riga na kawo ta, sai in zo in ja haka misali, sai in zo in ja, sai in ja, in ja, sai in koma sama nan gurin da na taɓa cewa ka taɓa nan ɗin, ka je ka tsuke ɗin nan gurin, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka ɗan tsuke, ka tsuke, ka tsuke ta, sai ka zo ka ja da za ka yi sauri. Wannan shine ainihin a summarizing da za ka yi nashi yadda za ka yi ka iya ainihin editing cikin hand cikin sauƙi. Me ya kamata in yanzu? Sai yanzu in ɗauko ainihin bidiyoyin da na ce na yi wanda zan yi a ɓangaren tutorial ɗin, sai in ɗauko kowane bidiyo in saka. Wannan bidiyo ne nake so in nuna mutane akan wani tutorial da na yi. Ina so in nuna musu, dole sai na yi amfani da bidiyon kala biyu ne, dole sai na yi bidiyo guda biyu. So sai in je layers haka misali, in ɗauko wannan bidiyon. Na taɓa layer, sorry, my mistake. Sai in taɓa inda aka rubuta layer ɗin nan, sai in taɓa haka, sai in je kan bidiyon da na yi recording, sai in je in ɗauko shi. Na clicking ɗin, sorry, Xender na shiga, na shiga screen recording, screen record. Sorry, sorry, sorry. Sai in zo in clicking kamar haka. Sai in zo ina tunanin ga bidiyo na nan gurin, sai in clicking kamar haka. Sai in zo in ɗan ja bidiyon haka misali, ɗan ja shi. Sai in zo in kawo shi nan gurin, in ɗan tsuke shi, in ɗan buɗe shi haka. Ka gani? Ka ga misali yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa AAK.
To sai in je in ɗauko ɗayan bidiyon ma, sai in je layers ɗinsa haka. Ja nan. Sorry, media na taɓa. Sorry. Ja layers, sai in clicking kamar haka. Sai yanzu inda na ainihin Xender, sai in taɓa, sai ga bidiyon da nake son ɗauko nan gurin. Shi ma sai in zo in kawo shi nan gurin. Bidiyo ne daban-daban. Sai in kawo su kamar nan gurin. In saita shi daidai da daidai. In rage masa girma. Sai in saita shi kamar haka. Ok. Si wannan saboda ba na son magana ta fito, saboda kan magana ta zama kala biyu. Zan cire magana ƙwaya ɗaya saboda dukansu a lokacin waya biyu ne nake tare da su kuma nake amfani da su nake tutorial. In taɓa nan gurin inda aka rubuta sound ɗin, sai in ja ta ƙasa, sai in je nan in yi done. So sai ka gani, bari ka gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Yau kun san me bidiyo mai dora? Duba yana a gari za ga mutane suna ta siyan waya, su ba wa 'ya'yansu, su ba wa kuma budurwarsu, sannan su ba wa 'ya'yansu mutane, kuma da waɗanda ba su yarda da su ba. To in
Kun gane? Yanzu gashi dai ka ga na haɗa maka bidiyo guda biyu a guri guda. Wa'innan bidiyo da na haɗa su a guri guda, so nake yi a ainihin nuna wa mutane ya za a yi idan ka siyi waya ka ba ɗanka kuma ka san wane hali yake ciki. Duk abin da yake, insha Allahu za ka san wane hali yake ciki. So to amfanin wannan bidiyon kenan da na yi. So to abin da nake so nuna maka wannan bidiyon, kaga yanzu zan yi editing, dole sai na kasance da arrow wanda zan dinga ina nuna. To ina zan je in samu arrow a cikin KineMaster? Na taɓa layers ɗin nan dai again, na taɓa shi kamar haka, ga inda aka bani arrow, shine zan dinga amfani da arrow ina showing ɗin nan, showing ɗin nan, showing ɗin nan gurin. To daga nan muka zo kawo ƙarshen bidiyon wannan, amma kafin mu kai ƙarshen bidiyo bari in ƙarasa nuna maka inda arrow ɗin yake. Nan gun ga shine inda arrow yake. Misali ina so in ɗan ja arrow nuna mutane, to ga inda arrow yake nan gun. Ina zuwa zan iya jan arrow kamar haka. Ita ma nan gurin zan iya ja mata arrow kamar haka. Har dai abin da ɗan ja shi kamar ka duba can ƙasa nan gurin, ga inda ainihin nan gurin yake nan gurin, sorry. In ka duba nan gurin, sorry. Ga inda zan ma wuta ma, ga inda arrow yake, zan iya jan shi har tsayin abin da nake so in ja shi. In ɗan ja shi misali, na taɓa arrow ɗin, na ɗan ja shi, shi ma zai ɗan yi tsayi. Har sai ka gani daidai da inda nake so in nuna mutane ga abin da nake so in yi. In ka lura da kyau, bara ka ji. Zan yi play.
Su ba wa kuma budurwarsu, sannan su ba wa 'yansu mutane, kuma da waɗanda ba su yarda da su ba. To insha Allah yau zan nuna maka ya za a yi kai ainihin.
Gane ciki a wani irin hali ɗanka yake ciki, ko kuma wani irin hali ƴarka take ciki, ko kuma wani irin hali budurwarka take ciki, ko kuma wani irin hali matarka take ciki, matuƙar baka tare da ita ko baka kusa da ita. Amma dan Allah, kafin shiga cikin wannan bidiyon, ina da buƙatar ku mun subscribe, sannan ku share wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Amma ina da disclaimer.
Masha Allah. Da yau da wannan bidiyon na kawo a ƙarshen editing na yau, insha Allah sai kun ji mu kuma a bidiyo na gaba. Dan Allah kuma subscribe, sannan ku share wannan bidiyo, sai kun ji mu a bidiyo na gaba.